Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.
Zan gaya maka me, mu sojoji ne, kuma muna buƙata mu fara yin kamar haka. Akwai abubuwa da yawa da suna buƙata a gama su a cikin shekaru kaɗan, kuma duniyarmu tana cikin lalacewa, kuma ba mu da lokacin biro na wasa da abin sa yara shiru da kwalaben shayar da jarirai kuma. Ba mu da lokacin tsayawa muna jin tausayin kanmu da zama akan fulo a ɗakin wanka muna kuka dukan rana, saboda mun dafa abincin dare kuma mijinmu bai mana godiya ba.
To, ina bukatan ƙarfafawa.
To, ka je ka ƙarfafa wani. Wannan yana da daɗi. Bari dai in kawar da wannan daga tunanina. Gani ga abin, duka muna da kira daban akan rayuwarmu. Kuma kira na lallai shine in taimaki jikin Yesu ya girma ya ƙosa. Idan da Allah ya bani in zaɓa ne, da watakila in zaɓi bisharar cin abinci na kayan marmari, amma ban samu wannan ba. Na sami abin da na nama da ganyaye. Amma ina so in yi aiki da kyau ma Allah, kuma ina so ya yi alfahari da ni. Kuma zan ci gaba da gaya maka har sai Yesu ya zo ya tafi da ni, abin da na ba da gaskiya yana so in gaya maka ba zai iya zama abin da kake so ka ji ne ba, amma zai zama abin da zai taimake ka an jima. Wannan ne aikina. Bari mu duba Ibraniyawa Sura 5 da wuri. Ina fatan ka gane daga inda nake zuwa. Ka gani, abin shine kana bukatan ka sani da farkon fari wa kake cikin Kristi, sai kuma abu na gaba yana buƙata ya zama yanzu me zan yi domin Kristi. I, bari in gaya maka yadda kake da ban sha'awa da ban mamaki, da kuma yadda Allah ke ƙaunanka, da yadda ba sai ka rayu a ƙarƙashin hallaka ba, da kuma akwai alheri da kuma akwai jinkai, kuma ba mu buƙatar muna yini muna bakin ciki cewa mu ba cikakku ba. Za mu iya ce kawai, Allah, ka san abin da kake samu sa'an da ka same ni, kuma za ka gyara abin da yake babu kyau game da ni, amma yau ba zan yi shirme da wannan ba. Da ban tsoro da ban al'ajibi ka halice ni, na yi takaicin dukan zunubai na, amma Allah, me kake da shi da zan yi maka yau? Ta yaya zan bauta maka? Ta yaya zan taimake ka yau? Me zan yi in sa rayuwar wani ya inganta? Ba ku san awowi nawa na ɓata wajen lafiyan jin tausayin kaina. Ina kuka saboda mijina yana can waje yana buga wasan golf ko kallon wasan ball ba. Yaya wannan ke da wawanci?
Wayyo Ubangiji, Dave yana sake kallon ball kuma. Kuma ga yaran suna wasa a waje, kuma sai ni ce nake yin duka aiki da yake nan ko da yaushe ni ne.
Sai a ƙarshe na ji kamar Ubangiji ya ce, baki fahimci yadda kika zama abin ban dariya ba ne? Ina nufin na tuna ina da kamar cikin wata 7, ina zaune akan fulo a ɗakin wanka da ke a bayan gidan, idanuna cike da hawaye saboda Dave yana kallon ball. Nan kuma na rigaya ina koyarwar littafi mai tsarki a gidana. Sai ran Talata da dare ina son kasance mace mai iko nan na Allah na wannan awon. Amma sauran mako ina ta kuka ina shirme saboda wani bai kula da sa hankalinsa a kaina yana sa in ji da ban sha'awa ba. To yanzu ni nake ƙarfafa Dave ya je ya yi wasan golf. Me yasa ba za ka je ka yi wasan golf ba? Ka je ka yi wasan golf, ba za ka so ka je ka buga ball ɗin golf kaɗan ba? Don ina son ɗan zauna a kujerata in yi wasa da karena in kasance da salama, kuma ina so in riƙe na'uran kunnawan. Amma ka san da mai bambancin yake yanzu, bana bukatan shi ya sa in ji daɗi a kaina. Farin ciki na bai dogara akan abin da yake faɗa ko yi ba, saboda na san an halicce ni da ban al'ajibi. Na san ina da ban mamaki saboda abin da Yesu ya yi domina a kan giciye. Hallelujah. Wai, wai. Na tuna ina tafiya a wurin da ake fakin mota wata rana ina ɗauke da buhu na tsarguwa.
Oh, ban san me na yi ba, amma na kasance da tsarguwa na kwanaki 2 ko 3. Na faka a can baya inda ake faki domin in ji tausayin kaina ƙwarai sa'an da nake tafiya zuwa kantin. Wayyo Allah, babu wanda ya ruɓe kamar ni. Allah na, ban san ko an cece ni ba kamar dai. Wayyo Allah na, ni wani tarkatacce mutumiya ce, babu wanda ba shi da kyau kamar ni. Na tuna abin da Ruhu Mai Tsarki ya ce mani, ta yaya kike shirin shawo kan wannan zunubin? To Allah, ina cikin ruhaniya sosai. To Allah, zan karɓi haɗayan da ka yi domin na sa'an da ka mutu a Kalvari. Na san amsar, amma ba na saka shi a rayuwata. Kuma na tuna yana ce mani, kuma yaushe kike shirin ki yi wannan? Sai na fara samun wahayi. Oh, na ɗauka cewa watakila bayan kwana 2 ko 3 da na ina dukan kaina, ina ƙoƙarin biyan zunuban da na aikata. Kuma ka ji abin da ina son gaya maka, na tuna abin da Ruhu Mai Tsarki ya saka a zuciyata. To wannan ne haɗayen da zai yi kyau a cikin kwanaki 3 ɗin. Ya yi kyau yanzu, don haka in baki damu ba, in ba zai zama da damuwa sosai ba, za ki iya ki ci gaba ki karɓe shi yau, saboda a gaskiya ina da abubuwa da yawa da nake so ki yi, kuma baki yi mani daɗi ba a cikin wannan yanayin. Idan ba ka so ka yi tunanin kafi kowa saboda wani dalili, ka yi shi saboda Yesu. Kada mu yi kamar Iliya, wanda sa'an da Jezebel take korinsa, ya je ya zauna a ƙarƙashin itace, yana liyafan tausayin kansa, har yana so ya mutu. Allah ya ce, menene kake yi? Menene kake yi yanzu? Ina so in yi abu mai kyau, amma ban san ko zan iya ba. Ibraniyawa Sura 5 aya 12, ko da yake a wannan lokacin ya kamata kuna koya ma wasu. U'u. Ku kuna bukatan wani ya koya maku tassa na farkon zantuttukan Allah. Kun zama masu bukatan madara ba abinci mai ƙarfi ba. Wayo, wayo. Bari yanzu in jefo ra'ayina akan madara da nama. Na ɗauki madara a matsayin su ne saƙonni masu daɗi na kayan marmari. Ina tsammanin naman kuma yana magana a kanmu ne. Yana sa mu yi ɗan jujuya a cikin kujerunmu. Amma waɗanda da gaske suna ƙauna Allah yana kai su ga matsayi na gaba. Amin. Yanzu, gama wanda yake ci gaba da shan madara a bayane yake mara sanin maganar adalci ne. Yanzu bari mu bar shi a can. Yanzu me yake nufi? Yana cewa idan duk abin da muke buƙata shine madara, to lallai ba mu san wane ne muke cikin Kristi ba. Amma ka gani, zan iya jin sako mai ƙarfi, mai tinkara, mai kawo gyara, kuma ba zai sa in ji ba daɗi ba. Ina son shi, ko da ma ya kama ni da laifi ne, ina ƙaunar wannan saboda na sani wane ne nake cikin Kristi. Don haka jin magana mai ƙarfi daga wurin wani ba zai sa in ji bana jin daɗin kaina ba, saboda na ɗauke shi cewa Allah ne yana magana da ni ta wurinsu, yana ladabtar da mu saboda yana ƙaunan mu. Kuma idan an tunkare mu akan halayenmu saboda Allah yana ƙaunan mu ne, kuma ya kamata mu yi murna sosai akan wannan fiye da abin da muke yi. Godiya ga Allah yana horas da ni yau. Amma wannan ya isa, sai na tabbata ka ji da ban mamaki kafin ka bar nan. Don haka zan yi ƙoƙarin in koma can. Kwatanta kanka da waɗansu mutane gaba ɗaya kawai kwata-kwata ba shi da kyau. Ina nufin kawai yana da rashin amfani na kin yadda. Shekaru nawa na yi ba na son halina saboda yana da ban haushi da rashin tsoro da yi garda-garda, kuma bai yi kamar zan iya buɗe bakina ba tare da ji kamar ina haushi ga wani ba. Kuma ina so in zama mai kirki da kyau, kuma ba zan iya saukar da muryata in zama mai ladabi in kuma yi tafiya da kaskanci da ina nufin ba ƙarawa nake ba. Amma yanzu a ƙarshe na gane za ka iya tunanin ni zan yi abin da nake yi.
Za ka iya tunanin zan yi ƙoƙarin yin abu da nake yi ko zuwa irin wasu ƙasashen nan da nake zuwa, waɗanda suna cike da masu bauta wa Shaiɗan, da mutanen da mazan da sun tsani mata, balle ka fara zuwa can kana cewa, "To ina murna ƙwarai da kasancewa a nan a ƙasar ku. Ya bi Allah, ina so dai ka sani." Kuma na tsani muryata, sai kuma yanzu na gane me yasa Allah ya bani muryana. In ba don komai ba, mutane suna sauraro saboda daban yake. Sau nawa nake ji idan na fita ban gane ki ba, amma na saurari wannan muryar. Muryar. Kullum ina cewa ni abin magana ce a mulkin Allah. Zai iya kasancewa ba ni da abubuwa da yawa, amma zan iya magana. Kuma ka ji dukan labarina, ina nufin na kasance da wasu wawayen banzayen abubuwa da sun faru game da muryata. Da ake kira ajiye lokaci don a yi maka kwalliyar gyara fuska, sai wata mata ta ce, "Kina da wani gashi a fuska ne?" To, ban gane ba, ina son kaina, ka gane, an halice ni da ban tsoro da ban mamaki. Ba ni da matsala a nan, don haka a gaskiya na yi tunanin, to, ina da gashin ido da gira. Ina nufin shine abin da na yi tsammani, sai na ce mata, "To, ina da gira da gashin ido." A'a, ina nufin kina da gemu da saje. Sai na ce, "Ni mace ce. Ni mace ce da babbar murya." Kuma an gaya maka me, an yi mani dariya sosai akan wannan, ina tsammani abu mafi ban dariya ne, kuma ka san me, da akwai wani rana da wancan zai iya sa ni a ɗakin wanka akan fulo na kwanaki 3.
Oh Allah, ina cikin layin da bai dace ba sa'an kana raba muryoyi. Ban san me yake faruwa da ni ba. Me yasa zan zama mace kuma in kasance kamar haka? Yana sa in ji kunya sosai. Allah, abun kunya ne sosai.
Ina tsammani da kaɗuwan hankali yake. Haba mana, za ka yi mamaki yadda abubuwa za su canzu maka. Tsanani za ka rasa sa'an da a ƙarshe ka ce, "Da ban tsoro da ban mamaki aka halice ni, ni ba hatsari ba ne, ni ba kuskure ba ne. Allah yana da wani abu domin in yi, a ƙashin gaskiya Allah yana da wani abu maka da kai kaɗai ne za ka yi, don haka ka fi ƙarfin kanka. Da farko dai abubuwan da muke tsammani ba su da kyau a game da mu, idan za mu daina sa hankali a kansu, babu wani wanda zai ma gane shi. Duka mu mun bambanta. Na karanta wani takarda, to takardu da yawa, amma ina karanta takardu da yawa, wannan gaskiya ne, amma wani mutumin da ake kira John Ortberg ya rubuta takardu da yawa da nake jin daɗin su. Kuma a cikin littafinsa ɗaya ya ba da labarinsa, sai na yi tsammanin wannan da kaɗuwan hankali yake, to wannan zai taimake ka ka kai wurin. I, na san yana nan. Lokacin bacci ne, sai na shiga ɗakin ‘yata in rufe ta da mayafi. Tana kewaye da dabbobi na wasa da ‘yar tsana wanda ake ƙaunansu. Tana cikin wannan yanayi mai daɗi mai santi na tsakanin barci da farkawan nan. Na zauna a gefen gadonta, na dube cikin ƙananan idanunta da zurfi inda tana kwance kamar an imautar da ita. Na yi ƙoƙarin gaya mata me yake a zuciyata. Na yi farin ciki sosai da kina a raye, ko kin san yadda nake ƙaunar ki kyakkyawa. Babu kyauta a dukan rayuwata kamar baiwan zama babanki. Sai ta kalle ni sama ta ce, "Baba, ina matukan ƙaunanka." Idanunta sun yi sama nan, nawa ma haka, dukanmu da hawaye. Ta saka ƙananan hannayenta a wuyana. Dukanmu biyu mutane masu ƙauna ne sosai, muna moran sa'an. Wannan lokaci mai daɗi ne ƙwarai. Na fita daga cikin wancan ɗakin ina jin cewa ina da wannan abin uban ma. Na tafi ɗaki na gaba, wannan iyar ita ma tana kewaye da dabbobi na wasa da iyar tsana, yawancinsu an tarwatsar da su akan fulo. Ba ta cikin wancan natsatsen yanayi mai daɗi saboda bata san menene maraice ba. Tana da giya biyu ne kawai, totur ne da rashin hayyaci. Yanayin jikinta yana da boti na kunnawa da kashewa, amma babu na rage haske. Sai na zauna a gefen gadonta wanda har yanzu ba a natse ba saboda ba ta taɓa riƙe natsuwa na tsawon lokaci sosai ba. Ba ta iya zama da natsuwa na tsawon lokaci har ta di'imauta ba. Sai na shiga wancan maganganu na, na yi farin ciki sosai da kina a raye. Ko kin san yadda nake ƙaunar ki, Babu kyauta a dukan rayuwana kamar baiwan zama babanki. Sai tana kallo na a take shiru sai ta yi magana. Baba, ga wani abu yana lilo daga cikin hancinka. Yanzu ga shi can mun same shi. Ko ka taɓa ganewa cewa Allah yana kamar son bambanci? Ina nufin kamar baya son shi ɗan kaɗan, kamar yana son abu ya bambanta sosai. Ko a yanayi yawan bambanci na kasancewa. Alal misali 10,000 iri na tsuntsaye, tsuntsaye kawai, 10,000 iri kawai na tsuntsaye. Ina nufi idan kawai kana so ka yi tsuntsu, me yasa ba za ka yi tsuntsu ba kawai? A'a, sai dai mu kasance da tsuntsaye iri-iri guda 10,000. Akwai iri-iri 339,000 na karnuka. Iri 250,000 na furanni. Iri 250,000 na kifaye. Allah yana son bambanci. Ka dubi dukan wannan kala da sifa da girma, kuma ka dubi wancan mutum da yake can, ina nufi yana da wani kama na wani iri. Ka kalli leɓen wancan, wayo. Wai, ka dubi wancan bakin. Iri 20,000 na malam buɗe littafi. Ka ji wannan kuma na bincike wannan sau biyu domin in tabbatar. Iri 260,000 na waken jeji. Waken jeji kawai. Iri 8,000 na ciyayi. Kuma mai yiwuwa kana tsammani kai ciyawa ne. To bari in gaya maka ga abubuwa kamar guda 10 da suna da amfani daga ciyayi. Yana riƙe ƙasa, muhalli da abinci ga dabbobin daji, ruwan zuma ga kuɗan zuma, yanayi na ƙawa ta wuri. Suna ƙara taki ga ƙasa, suna samar da rumbu na sinadarai, kuma suna samar da yawan daman samun aiki saboda mutane suna nome su. Don haka, Allah yana so a bambanta. Me yasa za mu zama iri-iri? Me yasa Allah zai so dukanmu mu kasance iri ɗaya, mu yi abubuwa iri ɗaya duka? Lokaci ya yi domin mu daina so mu zama kamar wani. Ka gane, na biyo ta bayan Natalie Grant yau sai na yabe ta akan muryarta. To da akwai ranan da na ce mata ina fatan da na iya waƙa kamar ki. Amma ban faɗi wannan yau ba, na ce da akwai lokacin da na ce maki zan yi fata in iya yin waƙa kamar ki. Amma gaskiyan shine ina ƙaunar zama abin da nake yau. Saboda ka san abin da na gano? Muddin ina so in yi abin da wani zai yi, to ba zan yaba wa abin da ke cikinsu ba. Saboda ina ta son abin. Kuma gaskiyan shine Allah ya sa wannan baiwan a cikinta domin mu mora ne, ba don mu yi kishi da fatan za mu iya yi ba. Ka san baiwa na yana yi muku amfani fiye da yadda yake yi mani amfani, yana sa in yi aiki. Mutane da yawa suna tunani, "Oh, ina fatan in iya yi abin da kike yi." To kana so ka yi abin da muke yi, mu kai ga yin abin da muke yi. Kuma ka gani idan Allah ya yarda ka yi wani abu, akwai tulun waɗansu abubuwa da suke zuwa tare da shi. Ka san muna nan daban-daban ne, bari matanmu 10 su zo. Dukanmu muna nan daban, kuma muna buƙatar mu gane cewa kowane ɗayanmu yana da kyau a wurin Allah cikin yardanmu. Bari mu gani me yasa ba za ku fito ku tsaya a nan sama don kowa ya gan ku ba. Ku tashi kawai a nan a gaba ko? Ku je layi nan gaba mata. Nan layi na gaba. Huhu, ba za mu iya kasancewa a nan duka ba. Gani sai wani ya ba da umarni. To da kyau. To dai yayi, yanzu ku saurara. Babu biyu daga cikin matan nan da suka ko wani kusan yin kama da juna. Ba komai. Ku duba dai, na sa an kawo dogogi. Kuma wannan Rose ce, wannan sakatariyar Dave ce. Idanunta da na Dave yana zuwa lebur daidai sa'an da yana zaune cikin kujera, ita kuma tana tsaye. Amin. A nan muna da kyakkyawar mace wanda tana da gashinta na asali.
Ba za ku taɓa ganin nawa ba, amma wannan nata ne. Muna da gashi mai launin cakule da gashi ja da kalan cakule da gashi mai ɗan baki da baƙin gashi, kuma muna da wannan kyakkyawan naɗaɗɗen gashi mai yawa. Gashin da zai cika ɗaki. Na san Jaki na fiye da tsawon shekaru 30 kullum tana ƙoƙarin mikar da gashinta. Ina son shi a naɗe, wannan ba shi da ban sha'awa. Wow, ba za ka so ka tashi ka iya yin wannan kuma ka ci gaba da harkar ka ba? Amma ga abin 'yan mata, ku kalle ni sau ɗaya kurum, kar ku sake. Kuna da abin da kuke da shi. Don haka ku kula da shi. Na ce, kuna da abin da kuke da shi, don haka ku kula da shi. Za ka ce, to ba na son abin da nake da shi, to wannan baya nufin za ka samu wani abu daban. Wannan shine abin da lalle ina jin in faɗa a wannan ƙarshen makon, kuma wani abu da nake da shi a zuciyata in faɗa shine. Idan akwai wani abu game da jikinka, gashinka, wannan naka, wancan naka da baka so, idan za ka iya yin wani abu a kai, ka yi shi. Ba na so in kasance da furfura a wannan lokaci saboda ko da yake na kai 70 ba ni da wani ra'ayi na ganin haka. Don haka, zan iya yin wani abu a kai sai ina yi. Amma idan ba za ka iya ba, idan akwai wani abu a rayuwanka da ba za ka iya yin komai a kai ba, to a daren yau ina so ka je ga fiye da karɓan shi, kuma ina so ka rungume shi. Ku ‘yan mata za ku iya tafiya, na gode. Ba su da kyau ne, ku tafa masu hannu. Kun san me? Wannan abun saƙar zubi ne, ko zubi mai zare biyu, ‘yata tana yin zubi mai zare biyu. Kuma yanzu ku duba. Wannan ne bayan, kuma ka san in ka kalli wannan za ka ce kamar, ban san menene wancan zai zama ba. To haka muke yi a kanmu wani lokaci. Allah bai gama ba tukuna, amma muna yi kamar menene wannan zai zama. Amma ka gani, in muna duba wannan gefe, Allah yana kallon wannan gefen. Yana ganin shi duka an gama, ya yi kyau, ya ƙare. Sai ka amince da Allah da kanka. Duba wannan. Wani ne ya aika mani da waɗannan yau, kowanne daban yake. Duka kalolinsu daban-daban, duka girmansu daban-daban. Kuma abin mamaki ɗin shine idan ka tara su tare, duba yadda suke da kyau. Don haka muna nan daban-daban, kala daban-daban, sifa daban-daban, girma daban-daban, baiwa daban-daban, iyawa daban-daban. Kuma idan za mu daina kwatanta kanmu da juna, muna ta kishin juna na dogon lokaci, zai yiwu mu taru duka mu yi wani abun mamaki ma Allah. Haba mana, na ce zai yiwu mu taru duka mu yi wani abun ban mamaki ga Allah. Haba mana, ku yi wa Allah babban yabo a daren yau. Woo! Hallelujah! Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.